Dare na 14. A dare na 14, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa, bayan saurayi matsiyaci na biyu mai ido ɗaya ya gama labarta hikayarsa ga shugabar 'yan mata, sai matsiyaci na uku mai ido ɗaya ya gabato kusa da shugabar 'yan matan ya ce da ita, 'Ranki ya daɗe shugabata, ni tawa hikayar ba irin tasu ba ce, tawa ta ɗara tasu abin ban mamaki da al'ajabi, domin kuwa su ƙaddara ce ta zo musu, ni kuma da kaina na janyo wa kaina musibu, bala'i da ƙuncin rayuwa. Ranki ya daɗe, ni dai da kike gani yanzu a gabanki, sarki ne, kuma ɗan sarki, mahaifina ne ya mutu na gaji sarauta, na yi mulki bayan mutuwarsa zuwa wani lokaci, na kwatanta gaskiya ga al'ummar ƙasata. Dalilin kuwa da ya sa na aske kaina da gemuna da kuma lalacewar idona ɗaya shi ne, a tsawon rayuwata na kasance mai matuƙar sha'awar tafiye-tafiye a jirgin ruwa, kuma ƙasar da nake mulka a kusa da kogi take. Wannan kogi na da faɗin gaske, akwai tsibirai masu yawa da suke kewaye da shi, waɗanda a shirye suke domin gwabza yaƙi. Ana nan, ran nan sai na kintsa na ɗau aniyar yin tafiyar yawon shaƙatawa da ziyartar garuruwa da tsibirai da ke kewaye da mu. Na shirya kayana, na ɗau guzurin wata guda, na shiga jirgin ruwa tare da matafiya da attajirai masu yawa. Muka yi tafiyar kwanaki 20 a cikin teku. Muka yi tafiyar kwanaki 20 a cikin teku ba tare da mun fuskanci wata matsala ba. Ba mu gushe ba muna ta tafiya. A ɗaya daga cikin ranaku, cikin dare, kwatsam sai ga iska da guguwa mai ƙarfin gaske ya doso mu. Guguwar ba ta lafa ba har izuwa ketowar alfijir. Sai ana dab da ɓullowar rana sannan guguwar ta ɗan lafa. Rana ta ɓullo, muka ci gaba da tafiyar har muka isa ga wani tsibiri. A nan muka sauka muka yi girki, muka girka abincin da za mu ci. Sannan bayan mun ci abinci, muka ɗan yada zango a wannan wuri na kwanaki 2. Daga nan sai muka ci gaba da tafiya, muka ci gaba da tafiya a cikin teku. Muka yi tafiyar kwanaki 20 haka. Ana nan, kwatsam ran nan lamura suka dagule mana, hanyoyi suka hargitse a cikin teku. Matuƙin jirgin namu ya rikice, hanyoyi suka dagule masa, bai ma san a ina yake ba. Sai muka ce da abokin aikin matuƙin jirgin wanda ke dubar hanya, "Je ka ka dubo ka hango mana hanya, don mu san inda za mu nufa." Sai mai dubar hanya ya je ya hau tsanin jirgi ya duba, sannan ya dawo ya ce da matuƙin jirgi, "Ranka ya daɗe, na je na dubo, daga ɓarin hannun dama na hango wasu manyan kifaye a saman ruwa, daga can tsakiyar kogin kuma na hango wani dutse da ke canza launi lokaci zuwa lokaci, wani lokacin ya zama baƙi, wani lokacin kuma ya zama fari." Da matuƙin jirgin ya ji zancen da mai dubar hanya ya faɗa masa, take ya miƙe tsaye da ƙafafunsa, ya daka tsalle, ya tuɓe rawaninsa, ya doka ta da ƙasa, ya soma jan gemunsa yana tugewa saboda tsananin baƙin ciki. Sannan ya waiwayo ya ce da ɗaukacin mutanen da ke cikin jirgin, "Ya ku jama'ar da ke cikin jirgin nan, kowa ya yi hattara, ku zauna cikin shiri, domin kuwa dukkaninmu halaka za mu yi, babu wanda zai tsira sai wanda Allah ya nufa." Bayan ya gama faɗa mana haka, sai ya fashe da kuka. Haka zalika mu ma baki ɗaya muka ruɗe da kuka. Ni sai na yi ƙarfin hali, Na gabato dab da matuƙin jirgin na ce da shi, ya kai matuƙin jirgi, don Allah ka faɗa mana, don Allah ka faɗa mana abin da mai dubar hanya ya hango. Sai ya ce da ni, ranka ya daɗe, mun yi ɓatar hanya tun a wancan rana da iska da guguwa suka ritsa da mu. Haƙiƙa mun kauce daga daidaitacciyar hanya tun lokacin da muka yada zango na kwanaki 2. Bayan tasowarmu muka shiga hanyar halaka. Ba mu gushe ba muna ta tafiya cikin hanyar halaka har tsawon kwanaki 11. Ni ban san cewa mun yi ɓatar hanya ba sai da mai dubar hanya ya faɗa min abin da ya gano. Kuma a yanzu ba zai yiwu mu koma baya ba, domin babu iskar da za ta tunkuɗa mu ta maida mu baya balle mu karkatar da akalar jirginmu mu sauya hanya. Kuma a gobe ne za mu isa zuwa ga wani baƙin dutse da ake kira Dutsen Kuran Ƙarfe. Ruwan kogin ne zai riƙa tunkuɗa mu ala tilas har ya kai mu jikin wannan dutse na Kuran Ƙarfe. A lokacin ne jirginmu zai tarwatse. Jirginmu zai tarwatse ya yi kaca-kaca. Duk wasu ƙarafuna da ƙusoshi da ke jikin jirgin za su zame su manne da wannan dutse. Sabida Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wani sirri a jikin dutsen na Kuran Ƙarfe. Duk wani ƙarfe da ya matso kusa da shi zai manne a jikinsa. A jikin dutsen akwai ƙarafuna masu tarin yawa da babu wanda ya san adadinsu sai Allah Maɗaukakin Sarki. Tun shekaru da dama da suka gabata, jiragen ruwa masu yawan gaske sun tarwatse a dalilin dutsen. Kuma a bayan dutsen akwai wata ƙubba da aka ƙera da dalma, akwai wata ƙubba da aka ƙera da dalma aka tokare ta kan ginshiƙai guda 10. A saman ƙubbar akwai wani gwarzon jarumin mutum-mutum, akwai wani gwarzon jarumi da ke kan doki wanda aka ƙera da dalma. Wannan jarumi na riƙe da mashi na dalma a hannunsa. Sannan a wuyarsa akwai wani allo da aka rubuta wasu sunaye da zane-zane a ciki. Ranka ya daɗe, muddin dai wannan jarumi na kafe kan wannan doki na dalma, to babu makawa duk wani jirgin ruwa da zai wuce kusa da dutsen zai tarwatse. Mutanen da ke cikin jirgin baki ɗaya za su halaka. Mutanen da ke cikin jirgin baki ɗaya halaka za su yi. Babu wanda za ya rayu. Sannan duk wasu ƙarafuna da ke cikin jirgin za su zame su manne da dutsen. A haka jirage za su ci gaba da tarwatsewa a dalilin wannan dutse. Babu hanyar kuɓuta daga wannan musibar har sai ranar da wannan jarumi ya faɗo daga saman dokin da ke kan ƙubbar. Ranki ya daɗe, da matuƙin jirgin ya gama yi min bayani game da lamarin wannan dutse, sai ya fashe da kuka, ya zub da hawaye. Haka zalika mu ma, baki ɗaya muka fashe da kuka. Muka cire tsammani daga rayuwa a duniya. Kowannenmu ya yi bankwana da abokinsa. A washegari, sai ga mu mun isa ga dutsen na Kuran Ƙarfe. Ruwan kogin ne ya tunkuɗa mu ala tilas zuwa jikin dutsen. Yayin da jirgin namu ya shiga ƙarƙashin dutsen, sai ya tarwatse. Duk ƙusoshi da ƙarafuna da aka haɗa jirgin da su suka zame suka manne da dutsen. Jirgin ya yi kaca-kaca. Muka tsinci kanmu kewaye da dutsen. Wasu daga cikinmu waɗanda ba su iya ninkaya ba suka nutse cikin ruwa suka halaka. Wasunmu kuma suka tsira da ransu. Sai dai mafiya yawa sun halaka. Daga cikin waɗanda suka tsira babu wanda ya san inda ɗan uwansa yake. Iska da guguwar teku mai ƙarfin gaske ta kiɗimar da mu sosai. Hakan ya sanya kowa ta kansa yake.
Ranki ya daɗe, ni ma ina daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe su da tsira daga halaka. Sai na tsinci kaina a kan ɓarin katakon jirgin wanda ya tarwatse. Igiyar teku mai ƙarfin gaske ya tunkuɗa katakon zuwa saman wani dutse da ke kusa da kogin. A haka na samu na tsirar da raina, na tsirar da raina. Sannan bayan nan, sai na tashi tsaye, na hango wata hanya mai kama da matakala da zai isar da ni zuwa sama ƙololuwan wannan dutse. Na yi bismillah na soma haurawa zuwa ƙololuwar dutsen. Iska mai ƙarfi ya riƙa busowa kamar ya fire da ni. A haka na daddafa duwatsu da hannayena, jim kaɗan iskar ta lafa. Sannan na samu damar haurawa saman dutsen lami lafiya. Na yi farin ciki sosai. Kuma dama ba ni da wani buri da ya wuce in ga na kai ga isa ga kubbar da ke bayan dutsen, wanda jarumin ke kai. Da isata na shige ƙarƙashin kubbar, na yi sallah raka'a biyu godiya ga Allah da ya tsirar da ni daga halaka. Bayan na idar da sallah, sai na ɗan kwanta ƙarƙashin ƙubbar na yi bacci. Ranki ya daɗe, bayan na kwanta, a cikin barcina sai na ji wani mai magana yana kiran sunana yana faɗa mini cewa, "Ya kai Kasibu, idan ka farka daga baccin da kake, ka tauna ƙasar da ke ƙarƙashin ƙafafunka, za ka iske kwari da baka da kibiyoyi guda uku. A jikinsu an yi zane da rubutu, an yi zane da rubutu. Ka ɗau kwari da bakar, ka ɗau kwari da bakar da kibiyoyin ka harbi jarumin da ke kan doki a kan ƙubbar. Ka hutar da al'umma daga musibar da ta addabe su. Idan ka harbo jarumin zai faɗi cikin kogi. Kwari da bakar da ke hannunka za ta kuɓuce daga hannunka, za ta kuɓuce daga hannunka ta faɗi ƙasa. Sai ka sake ɗaukar ta, ka binne ta a inda ka tono ta. Idan har ka aiwatar da wannan aiki, to kogin zai soma kuri yana tashi sama har tsawonsa ya yi daidai da dutsen da kake kai. Sannan bayan nan, wani ƙaramin kwale-kwale zai ɓullo, wani ƙaramin kwale-kwale zai ɓullo daga cikin kogi. A cikin kwale-kwalen akwai wani mutum daban, akwai wani mutumin daban mai kama da wanda ka harbo. Wannan mutumi zai gabato kusa da kai da kwale-kwalen. Idan ya zo dab da kai, ka shige kwale-kwalen ba tare da ka ce masa uffam ba. Idan ka shige ciki, kar ka kuskura ka ambaci sunan Allah. Mutumin zai ɗauke ka ya yi tafiyar kwana 10 da kai a cikin ruwa. Zai kai ka wani wuri da ake kira Kogin Aminci. Idan ka isa can, za ka samu wanda zai isar da kai har zuwa garinka. Amma fa ka sani, hakan ba zai tabbata ba har sai idan baka ambaci sunan Allah ba. Ranki ya daɗe, a nan na farka daga bacci, a nan na farka daga baccin da nake. Cikin kuzari na tashi, na tona ramin, na ɗau kwari da baka. Na nufi bakin kogi, na yi kamar yadda mai magana ya faɗa min, na harbo jarumin da kibiya. Ya faɗa cikin kogi, sai kwari da bakar da ke hannuna ta kubuce ta faɗi ƙasa. Na sake ɗaukar ta, na binne ta cikin ƙasa, kamar yadda mai magana ya faɗa min a cikin barcina. Bayan nan, ba a jima ba, sai ga ruwan kogin ya soma kuri yana tashi sama har sai da tsawonsa ya yi daidai da dutsen da nake kai.
Jim kaɗan sai ga wani ƙaramin kwale-kwale ya bayyana daga tsakiyar kogi ya nufo ni. Hakan ya sanya na yi farin ciki matuƙa na gode wa Allah. Da kwale-kwalen ya iso dab da ni, sai na ga mutum-mutum na dalma a ciki, shi ke tuƙawa. A ƙirjinsa akwai wani allo da aka yi wasu rubuce-rubuce da zane-zane. Ba tare da wata-wata ba, kai tsaye na shige ciki. Na yi tsit da bakina. Mutumin ya ɗauke ni ya yi tafiya da ni a cikin kogi har tsawon kwanaki 10. A washegarin kwana na 11, na soma hangar tsibirai da garuruwa daban-daban. Daga cikin garuruwan da na hango har da garin Aminci, wanda aka ambata min a mafarkina. Na yi farin ciki sosai da ganin wannan gari, ranki ya daɗe, saboda tsananin farin ciki da na ji a raina, na ambaci sunan Allah, na yi hailala, na yi zikiri, har ma da kabbara. Yin hakan ke da wuya, mutumin ya yi maza ya hankaɗe ni da ƙafarsa, ya jefa ni cikin kogi, sannan ya juya ya koma abinsa. Ni kuma dama can na iya ninkaya. Sai na riƙa iyo ina ninkaya har sai da tafin hannuna da ƙafafuna suka gaji tilis. Na zama ina dab da halaka. Na kama yin kalmar shahada. Na ayyana a raina cewa babu shakka mutuwata ta zo. Ban ankara ba, kwatsam sai ga iska mai ƙarfin gaske ya kaɗo. Kogin ya yi ƙuri mai ƙarfin gaske, ya tashi sama tamkar babban dutse. Ruwan ya ɗauke ni ya yi sama da ni, ya tunkuɗa ni zuwa bakin kogi. Na yi godiya ga Allah, sannan na tashi na tuɓe tufafina, na matse su, na shanya su, na kwanta a gun na yi barci, na kwanta a gun barci ya ɗauke ni. Wayewar gari ke da wuya, na ɗau rigata na sanya, na miƙe tsaye ina waiwaye dama da hagu. Ina tunanin inda zan nufa, na yi gabar ko na yi yamma. Ban gushe ba tsaye a wannan wuri ina waiwaye, can sai na hangi tudun ƙasa mai faɗin gaske. Take na nufi wannan wuri. Da isata sai na yunƙura na haye can sama, na haye can sama na soma kewayawa. Ina waiwaye, ina waiwaye, sai na ga ashe a cikin wani ɗan ƙaramin tsibiri nake, wanda kogi ke zagaye da shi ta kowane ɓangare. Na ji takaici matuƙa, na ji takaici matuƙa a raina, na razana a zuciyata na ce, "Wayyo Allahna, a duk lokacin da na tsira daga musiba, sai in sake faɗawa cikin wata musibar daban. Yaya zan yi da raina?" Yayin da nake tsaye ina tunani game da halin da na samu kaina ciki, ina burin mutuwa ta zo ta ɗauke ni. Kwatsam sai na hango wani kwale-kwale da ke ɗauke da mutane yana gabatowa ya nufo inda nake. Sai na yi maza na laɓe saman bishiya. Na yi maza na laɓe a saman bishiya. Jim kaɗan sai ga kwale-kwalen ya iso bakin kogi. Ƙaratan bayi guda 10 suka fito daga ciki, suka yi tattaki zuwa tsakiyar tsibirin. Suka tone ƙasar gurin. Sai ga wani marufi kamar ƙofar ɗaki ya bayyana cikin ƙasa. Suka ɗage murfin, suka buɗe ƙofar. Suka ɗage murfin suka buɗe ƙofar ramin, suka buɗe ƙofar ramin. Sannan daga bisani suka sake komawa cikin kwale-kwalen suka taho da kayan abinci waɗanda suka haɗa da gurasa, gari, mai, zuma da dabbobi, da duk abin da ɗan adam ke buƙata na rayuwa. Suka yi ta kai kawo tsakanin ramin da kwale-kwalen har sai da suka kwashe duk kayan da ke cikin kwale-kwalen.
Bayan haka, bayan suka koma cikin kwale-kwalen, jim kaɗan suka sake fitowa, suna masu sanye da tufafi na alfarma. A tsakiyarsu kuma akwai wani dattijo da shekarunsa suka ɗara sosai. A tare da wannan dattijo akwai wani kyakkyawan saurayi. Akwai wani kyakkyawan saurayi da kyawunsa ba zai misaltu ba. Ranki ya daɗe. Ba su gushe ba suna tattaki har sai da suka isa bakin ramin suka ɓace. Suka isa bakin ramin suka shige ciki, suka ɓace na daina ganin su. A nan asubahi ya riski Shahrazad. Ku danna mana like.